Ya gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron a ranar farko ta ziyarar aiki da ya kai ƙasar. Muƙaddashin babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya sha alwashin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce tataccen man da matatar mai ta Fatakwal za ta samar za a raba shi ne kaɗai a gidajen man kamfanin NNPCL ɗin. Daga ƙasashen ƙetare, aƙalla mayaƙa 400 ne suka miƙa wuya a Nijar.
Yawa! Aha! Godiya muke.
Tinubu godiya muke.
Wata ina godiya ake.
Sabon tsarin biyan haraji.
Bola Tinubu godiya muke.
Tallaka na godiya Tinubu.
Wata ina murmushi ake.
Tinubu godiya muke.
Wannan tsarin gaskiya.
Sabon tsarin biyan haraji.
Ci gaba ya zo, godiya muke.
Tallaka na godiya Tinubu.
Talakawa suna godiya.
Tinubu godiya muke.
Arewa, kudu, godiya muke.
Tinubu godiya muke.
Wannan daga ɗan taimako kake.
Sabon tsarin biyan haraji.
Sabon tsarin biyan haraji.
Tallaka na godiya Tinubu.
Kadan a fitar da mu a keji.
Tinubu godiya
Mata su yi zaman gidan miji.
Sabon tsarin biyan haraji.
Ƙarshen wahala baba ya rufe.
Tallaka na godiya Tinubu.
Ƙofar cuta baba ya rufe.
Tinubu godiya muke.
Haraji ya samu bukuki.
Sabon tsarin biyan haraji.
Wannan tsarin dan mu ake.
Tallaka na godiya Tinubu.
Lallai za mu ci moriya.
Tinubu godiya muke.
Talaka za ya ci moriya.
Sabon tsarin biyan haraji.
Tinubu muna godiya.
Tallaka na godiya Tinubu.
Talaka zai yi dariya.
Tinubu godiya muke.
Da sabon tsari na gaskiya.
Sabon tsarin biyan haraji.
Biya haraji kar da mu tsaya.
Tallaka na godiya Tinubu.
Dan wannan sabo aka yi mana.
Tinubu godiya muke.
Sabon tsarin baba ya mana.
Sabon tsarin biyan haraji.
Ruwa duk zai zagarin duna.
Tallaka na godiya Tinubu.
Gida da gida nan da mintuna.
Tinubu godiya muke.
Muɗin ko riga da wanduna.
Sabon tsarin biyan haraji.
Talaka na godiya. Yawa, an talaka na godiya.
Da sabon tsarin ƙwarai.
Wannan sabon tsarin biyan harajin da aka yi, Bola Ahmad Tinubu dan mutum mamoriya yayi.
Tallaka na godiya.
Da sabon tsarin ƙwarai.
Wannan sabon tsarin biyan harajin da aka yi. Bola Ahmad Tinubu dan mutum mamoriya yayi.
Mutanen Najeriya, a tsaya ku ji gaskiya.
Tallaka na godiya.
Ku buɗe kunnen ku da kyau, ga maganar gaskiya.
Sabon tsarin biyan haraji.
Sabon tsarin biyan harajin nan dai gaskiya.
Tinubu muna godiya.
Bola Ahmad Tinubu dan daga wucin mamoriya yayi.
Tallaka na godiya.
Da sabon tsarin ƙwarai.
Wannan sabon tsarin biyan harajin da aka yi. Bola Ahmad Tinubu dan mutum mamoriya yayi.
An daɗe ana biya, wasu na sace kuɗin ƙasa.
Tallaka na godiya.
A da in an biya, wasu su sace muku 'yan ƙasa.
Sabon tsarin biyan haraji.
Wannan ne yasa aka canza tsarin don 'yan ƙasa.
Tinubu muna godiya.
Sabon tsarin biyan haraji don mu ci moriya yayi.
Tallaka na godiya.
Da sabon tsarin ƙwarai.
Wannan sabon tsarin biyan harajin da aka yi. Bola Ahmad Tinubu dan mutum mamoriya yayi.
Su ne ke kushe wannan tsarin ya 'yan uwa.
Tallaka na godiya.
Suna yaɗawa su ce wai za ku yi cutuwa.
Sabon tsarin biyan haraji.
Domin an toshe hanya wacce suke morewa.
Tinubu muna godiya.
Hanyar kwashe kuɗin harajin ku a da ɓoyewa yayi.
Tallaka na godiya.
Da sabon tsarin ƙwarai.
Wannan sabon tsarin biyan harajin da aka yi. Bola Ahmad Tinubu dan mutum mamoriya yayi.
Yanzu shi ne shugaban ƙasa ya gane gaskiya.
Tallaka na godiya.
Ya dawo da tsarin yadda talakawa za su ci moriya.
Sabon tsarin biyan haraji.
Ya toshe waccan hanyar da suke mana zamiya.
Tinubu muna godiya.
Wannan tsarin duk dan tallaka ya ci moriya yayi.
Tallaka na godiya.
Da sabon tsarin ƙwarai.
Wannan sabon tsarin biyan harajin da aka yi. Bola Ahmad Tinubu dan mutum Sabon tsarin biyan haraji.
Mu amfana da shi dukkanin talakawan ƙasa.
Tinubu muna godiya.
Bola Ahmed Tinubu dan duk mutum mamuriya yayi.
Tallaka na godiya.
Da sabon tsarin ƙwarai.
Wannan sabon tsarin biyan harajin da aka yi. Bola Ahmad Tinubu dan mutum moriya yayi.
Domin kare hakkin masu ƙaramin ƙarfi, 'yan uwa.
Tallaka na godiya.
Tinubu ya sauya tsarin karɓar haraji, 'yan uwa.
Sabon tsarin biyan haraji.
Domin a cire dukkanin talakawa a damuwa.
Tinubu muna godiya.
Sauyin tsarin karɓar harajin nan gaskiya yayi.
Tallaka na godiya.
Da sabon tsarin ƙwarai.
Wannan sabon tsarin biyan harajin da aka yi. Bola Ahmad Tinubu dan mutum moriya yayi.
Ɗaukar
Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammacin wannan rana ta Alhamis, 26 kenan ga watan Jumada Ula na shekara ta 1446 bayan hijira. Daidai kenan da 28 ga watan Nuwamba na shekarar 2024. Kanin labaran aka saurara tun da fari, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Fatima Yunusa Musa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a ranar farko ta ziyara aiki da ya kai ƙasar. A yau Alhamis Tinubu ya isa fadar shugaban ƙasar Faransa ta Elysee tare da tawagarsa, wadda ta haɗa da ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar da ministan kuɗi Wale Edun da na tsaro Badaru Abubakar. A ɓangare ɗaya, shugaban Faransa ya shiga ɗakin taron ne tare da ƙaramin ministan harkokin waje na ƙasar Tani Muhammad Salihi da kuma ministan tsaro na Faransa Sebastien Lecornu da sauran jami'ai. Ana sa ran Najeriya da Faransa za su ƙulla hulɗoɗi na diflomasiyya da kasuwanci a lokacin ziyarar ta shugaba Bola Tinubu, wadda take zuwa bayan ragin tagomashi da Faransa take samu a Afirka. Dangantaka ta yi tsami tsakanin Faransa da ƙasashen da ta rena a yammacin Afirka kamar Nijar da Burkina Faso da Mali. Ƙasashen sun yanke hulɗar diflomasiyya da yamma tare da karkata alaƙarsu zuwa ɓangaren Rasha. A matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, Tinubu ya yi ƙoƙarin ganin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun koma tafarkin diflomasiyya, sai dai har yanzu abin ya ci tura. Alamu na nuni da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu na shirin miƙa sunayen jakadun da zai tura ƙasashen duniya ga Majalisar Dattawa domin tantancewa. Jerin sunayen na ƙunshe wanda ya ƙunshi waɗanda aka zaɓa don su kasance jakadun Najeriya da kuma manyan kwamishinonin ƙasashe da ƙungiyoyi da dama. Jami'an gwamnati da ke da masaniya kan lamarin sun shaida wa majiyarmu cewa za a miƙa sunayen waɗanda aka zaɓa ne ga majalisar a farkon watan Disamba. Wannan yunƙuri dai na zuwa ne watanni 14 bayan da aka dawo da jakadu 83 zuwa gida Najeriya tun a watan Satumban bara. A ranar 21 ga watan Nuwamba da muke ciki ne rahotanni suka bayyana cewa gwamnatin tarayya ta fara tura jami'an ofishin jakadancin zuwa ofisoshin diflomasiyya a duniya tun kafin a fitar da jerin sunayen jakadun. Muƙaddashin babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya sha alwashin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya idan aka tabbatar masa da muƙamin shugabancin shugaban rundunar sojin ƙasa. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Wakilai. Ya ce matsalar tsaron Najeriya a yanzu na buƙatar haɗin kai daga dukkan masu ruwa da tsaki domin tabbatar da zaman lafiya a lungu da saƙon ƙasar. Don haka ya ce babu wato ya ce ba za su zura idanu wasu 'yan tsirarin mutane suna hana miliyoyin al'umma zaman lafiya ba.
Kanan kuma tsohon shugaban ƙasa kuma dattijo Janar Yakubu Gowon mai ritaya ya yi ƙarin haske kan dalilin da ya sa ya mayar da hankali wajen samar da ƙarin jihohi a Najeriya lokacin da yake riƙe da muƙamin shugaban ƙasa. Gowon ya bayyana haka ne a lokacin da tawagar masu rajin kare dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin Sanata Ibrahim Shekarau ta kai masa ziyara a ɗakin taro na Yakubu Gowon da ke Abuja. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma buƙaci jigajigan yankin arewacin Najeriya da su yi ƙoƙarin samar da mafita kan batutuwan da za su fi amfanar da Najeriya baki ɗaya, ba yankin arewa kaɗai ba. Gowon, wanda ya mulki Najeriya tsakanin shekara ta 1969 zuwa 1975, ya shaidawa maziyartan nasa cewa ya ƙirƙiri jihohi lokacin mulkin sani domin kawar da tashin hankali da kuma kawar da fargaban mamaye arewacin ƙasar nan da wasu sassan tarayya ke yi. Tun da farko Sanata Ibrahim Shekarau ya bayyana Gowon a matsayin wata alama ta haɗin kan Najeriya, ƙarfi da kuma juriya. Yayin da yake taya janar mai ritaya murnar cika shekaru 90 a duniya, ya yi addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya da kuma ƙarfin gwiwa wajen bayar da gudunmawa ga ci gaban ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ, Alhassan Yahya, ya zama sabon shugaban ƙungiyar na ƙasa. Alhassan Yahya ya lashe zaɓen ne da ƙuri'u 436, inda ya doke Dele Otumbi, ma'ajin ƙungiyar na ƙasa mai barin gado, wanda ya samu ƙuri'u 97, da Garba Muhammad wanda ya samu ƙuri'u 39. Wakilai 602 daga shiyoyin ƙasar nan shida da suka hada da babban birnin tarayya Abuja ne suka hallara a Owerri, babban birnin jihar Imo, domin zaɓen sabon shugaban ƙungiyar. Sabon shugabancin dai zai tafiyar da harkokin ƙungiyar na tsawon shekaru 3 masu zuwa. Nasarar Yahaya ta zama sabon babi ga ƙungiyar NUJ, kuma ana sa ran zai jagoranci ƙungiyar wajen inganta jin daɗin 'yan jarida da kuma kiyaye ƙa'idojin aikin jaridar. Tun da farko Comrade Christopher Isiguzo, shugaban NUJ mai barin gado na ƙasa, ya ba da tabbacin miƙa mulki cikin kwanciyar hankali, inda ya bayyana cewa ba zai tsoma baki a harkokin tafiyar da sabon shugabancin ba. Ta ɓangare guda, ƙungiyar mata likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da matsalar ƙarancin sinadarin iron a Kano, inda ta bayyana hakan a matsayin wani yanayi mai haɗari da ya kamata a magance cikin gaggawa. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a yayin taron wayar da kan jama'a da aka shirya a kwalejin 'yan mata ta gwamnati da ke Kano a ranar Laraba. An shirya taron ne tare da haɗin gwiwar kwamitin kula da lafiyar matasa na ƙasa da kuma ƙungiyar likitocin Najeriya NMA. Faɗakarwa da wayar da kan jama'a wani ɓangare ne na ranar Iron Anemia ta duniya na bana. Da take jawabi a wajen taron, shugaban ƙungiyar ta NWAN reshen jihar Kano, Dr. Halima Adamu, ta ce ƙungiyar ta yanke shawarar shirya gangamin wayar da kan jama'a ne a wani ɓangare na gudunmawar da take bayarwa na rigakafin irin wannan cuta, musamman ga ƙananan yara mata a jihar. Gwamnan Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da rabon tallafin naira miliyan 2,000 da miliyan 900 ga mutane 40,000 da ambaliyar ruwa ta shafa kuma ƙananan 'yan kasuwa a jihar don ƙara jari. Buni ya ce mutane 25,000 daga cikin waɗanda suka amfana su ne waɗanda ambaliyar ruwa a shekara ta 2024 da muke ciki ta shafa da kuma marasa galihu. Raguwar mutum 15,000 kuma ƙananan 'yan kasuwa ne. Buni ya ce gwamnatinsa ta gyara muhimman hanyoyin da ambaliyar ruwa ta lalata, a yayin da gwamnatin tarayya da abokan hulɗar su sun raba matsalar tsadar kuɗi, wato tsabar kuɗi naira miliyan 100 ga waɗanda ambaliyar ta shafa, baya ga kayan abinci da aka raba tun da farko a yankunan da lamarin ya fi ƙamari.
Ya yaba da jajircewa al'ummar jihar da kuma sadaukar da kai da hukumomin gwamnati daban-daban suke yi wajen bayar da tallafi ga jama'a. 'Yan bindiga sun sace tsohon kwamishina a jihar Imo wanda yake yawan sukar gwamnan jihar. Ana fargabar 'yan bindiga sun yi garkuwa da tsohon hadimin gwamna Hope Uzodinma, wanda ya koma yana sukarsa daga baya. Dr. Fabian Ehekenwe Dr. Ya yi aiki a gwamnatin Uzodinma a matsayin kwamishinan harkokin ƙasashen ƙetare. A wani faifan bidiyo da aka yada a kafafen sada zumunta a jihar, an ga wata mata da ta bayyana a matsayin matar Ekenemi ta roƙi a sako mai gidan nata, wanda ya riƙa muƙamin kwamishina tsakanin shekarar 2020 zuwa 2022 a ƙarƙashin gwamnatin Hope Uzodinma. Ya sauya sheƙa zuwa PDP daga baya. Tsohon kwamishinan, wanda aka fi sani da Omu, ya kashe wato ya kwashe makonni yana tone-tonen asirin yadda Uzodinma ke mu'amala a dandalin WhatsApp a jihar ta Imo. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane bakwai da ake zargi da hannu wajen satar shanu a jihar. Kakakin rundunar Lawal Shisu shine ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a Dutse. Shisu ya ce an kama biyu daga cikin waɗanda ake zargin a ranar Talata a cikin wata mota ɗauke da shanu uku da tumaki 11 a yankin Rigim na jihar. Ya bayyana cewa a lokacin da ake yi musu tambayoyi sun ambaci sunayen wasu mutane biyar da suke aiki tare waɗanda aka kama a unguwa uku da ke jihar Kano. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce tataccen man da matatar mai ta Fatakwal za ta samar za a raba shi ne kaɗai ga gidajen man kamfanin NNPCL. A wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin mai na ƙasa Olufemi Soneye ya fitar, ya ce albarkatun man da matakin ya shafa sun haɗu da man fetur da kananzir da kuma man diesel. Sanarwar ta ce tun a ranar Talata matatar ta Fatakwal a jihar Rivers ta koma bakin aiki tare da ba da tabbacin samar da tataccen mai maitan a kowace rana. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin mai na ƙasa Olufemi Soneye ya ce matatar bata fara sayar da man ga 'yan sari ba saboda yadda kawo yanzu bata buɗe shafinta na cinikayya ta intanet ga 'yan kasuwa ba. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL dai ya ce bayanin nasa na da nasaba da yadda ƙungiyar masu gidajen mai na ƙasa suka faɗi cewa mambobinsu na sauraron sabon farashin mai daga matatar ta Fatakwal. To domin jin labaran da suka shafi tattalin arzikin ƙasa, ga Hafsat Lawan Sheka ɗauke da ci gaban rahoton.
Shugaban kwamitin kuɗi da gyara haraji na fadar shugaban ƙasa Taiwo Oyedele ya yi ƙarin haske kan daftarin dokar gyara haraji wanda shugaba Tinubu ya gabatar wa majalisa, inda ya ce an tsara daftarin ne ta yadda za a rage wa ma'aikata kaso 90 na harajin da suke biya. Ya kuma ce daftarin dokar an yi shi ne domin sake duba fasalin harajin VAT domin daidaita abin da kowace jiha ya kamata ta samu, ta la'akari da abin da ake samarwa a jihar. Mr. Oyedele ya yi wannan ƙarin hasken ne a ranar Talata a yayin amsa gayyatar Majalisar Dattawa domin gamsar da ita kan amincewa da wannan daftarin. A watanni 2 da suka wuce, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aikewa da majalisun Najeriya daftarin dokar gyara fasalin haraji na 2024. Ɗaya daga cikin dokokin ya ƙunshi sauya fasalin VAT ta hanyar rage kason gwamnatin Najeriya daga kaso 10 zuwa 15, haka kuma Gwamnatin Tarayya ta kashe naira biliyan 8.8 wajen gyara wutar lantarkin da ɓata gari suka lalata a Najeriya a shekarar 2024. Manajan daraktan hukumar babban jami'in gudanarwa na hukumar sarrafa wutar lantarki ta Najeriya TCN, Sulaiman Abdulaziz ne ya bayyana hakan a wajen taron ƙungiyar samar da wutar lantarki da aka gudanar a Abuja. Abdulaziz, wanda babban darakta mai kula da sadarwa a hukumar TCN ya wakilta, ya bayyana cewa an lalata turakan lantarki 128 a sassan Najeriya. A watan da ya gabata, hukumar ta TCN ta shaida cewa an kashe sama da naira biliyan 28 wajen gyara lantarki a Najeriya a lalacewar da ta yi da farko. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na mayar da hankali wajen lalubo hanyoyin haɗin gwiwar ci gaban gaskiya da adalci da za su amfani zamantakewa da tattalin arzikin jihar. Gwamnan ya wakilci ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma ya kasance babban bako a taron ƙarawa juna sani na haɗin gwiwar ƙasashen Afirka karo na huɗu wanda aka gudanar a Suma ta ƙasar Kenya. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Suleiman Bala Idris ya fitar ya bayyana cewa shugaban ƙasar Kenya ne ya buɗe taron. Dauda Lawan, wanda yake gabatar da saƙon fatan alkhairi a madadin ƙungiyar gwamnonin Najeriya, suna fatan lalubo hanyar da za a ƙarfafa gwiwa inganta tattalin arzikin Afirka da jihohi irin nasu masu fama da matsalar tsaro. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Gwamnatin tarayya ta hannun ofishin Akanta Janar na ƙasa ta ce biyan haƙoƙin 'yan fansho a ƙarƙashin tsarin taimakekeniyar kuɗaɗen fansho na ƙasa ya dogara ne da wadatar kuɗaɗe a asusun gwamnati. Ofishin babban akanta janar na ƙasa ya bayyana hakan a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan mulki Musa Ibrahim, wadda aka tura ga ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa. A cewar rahotanni, tun a ranar Laraba da ta gabata 'yan fansho suka fitar da wata sanarwa da ta ƙunshi barazanar mamaye ma'aikatar kuɗi ta tarayya a ranar 16 ga watan Disamba idan har gwamnati ta gaza biyan haƙoƙinsu na watanni 21 da suke bi. Tun da farko 'yan fansho sun gudanar da zanga-zangar lumana a ma'aikatar kuɗi ta tarayya a ranar 12 ga watan Nuwamba shekarar 2024, tare da aikawa da rubutacciyar wasiƙar godiya ga ministan kuɗi da lura da tattalin arzikin ƙasa Wale Edun kan yadda suka ce cikin dattaku ya karɓi ƙorafe-ƙorafensu. Sai dai ƙungiyar 'yan fanshon ta ƙasa ta koka da cewa duk da alƙawuran da aka yi musu, har yanzu asusunsu na ajiya bai yi ko da sisin kwabo ba daga haƙoƙin nasu. 'Yan fanshon dai na neman da a gaggauta sakar musu haƙoƙinsu na watanni 21 da suke bi tun bayan kammala aiki a cikin watan Maris na shekarar 2023 zuwa watan Nuwamba na shekarar 2024. A yau aka cika shekaru 10 da kai ƙazamin harin 'yan Boko Haram a babban masallacin Juma'a na gidan Sarkin Kano a Ƙofar Arewa. Harin na ɗaya daga cikin hararen da ya tashi hankalin al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Wannan kuma shine hari da mutanen Kano suka taɓa gani a tarihin mafi muni. A yayin harin, 'yan Boko Haram sun saki bama-bamai da harbin kan mai uwa da wabi a yayin da ake huɗuba a masallacin Juma'ar. An kai harin ne a rana irin ta yau 28 ga watan Nuwamban 2014, wanda 'yan Boko Haram ɗin suka kai. Hukumomi a lokacin sun ce mutane sama da 100 aka kashe, sannan sama da 200 suka jikkata. Ko da yake akwai yiwuwar adadin mutanen da aka kashe a harin ya fi haka. Rayuwar mutane da yawa dai ta canza sanadiyar hare-haren da Boko Haram ɗin suka kai, inda wasu daga nan suka samu na ƙasa, musamman waɗanda suka tsira da ransu. Hukumomi a lokacin sun ɓullo da mataki iri daban-daban don katse hanzarin maharan, kamar takaita zirga-zirga da hana fitar dare da wasu lokuta da datse hanyoyi da kafa shingayen bincike da caji masu shiga wuraren ibada da sauransu. Sai dai bayan waɗancan miyagun al'amura da Kano ta gani a baya, Mutane yanzu sun fuskanci ci gaba, inda sannu a hankali harkoki ke ci gaba da farfadowa. Wasu da ababen tarihi da To a ɓangaren labarin da muka wallafa muku a shafinmu na Facebook kuma yana cewa, me yasa 'yan Najeriya suka fi yin cece kuce duk lokacin da aka ce Tinubu ya tafi Faransa? Wannan shine kusan karo na takwas da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya je Faransa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Sai dai 'yan Najeriya na jefa ayar tambaya kan dalilin da yasa ake nuku-nuku da neman ɓoye abin da yake kan kai Tinubu Faransa. A wannan makon ma Bola Tinubu shi da iyalansa da uwar gidansa Remi Bola Ahmed Tinubu suka sauka a birnin Paris ta ƙasar domin ziyarar aiki ta kwanaki 3 da fadar shugaban ƙasa bata yi ƙarin bayani da 'yan ƙasa za su gamsu ba. Amma fadar shugaban ƙasar ta ce ziyarar ta Tinubu za ta mayar da hankali ne kan muhimmancin fannoni kamar noma da tsaro da ilimi da lafiya da kuma ƙarfafa hanyoyin ci gaban matasa da wutar lantarki. Sannan kuma Tinubu shi da iyalansa za su kai ziyara wuraren tarihi da shaƙatawa. To wannan dai shine jigon labarin da muka wallafa muku a shafinmu na Facebook. Za kuma ku iya ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku domin karanto su a labaranmu. Daga ƙasashen ƙetare, sama da mayaƙa 400 da suke addabar yankunan arewacin jamhuriyar Nijar ne suka miƙa wuya a birnin Agadez, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar ANP ya rawaito. Rahoton ya ƙara da cewa mayaƙan ƙungiyar Patriotic Liberation Front, the Movement for Justice and Rehabilitation of Niger ne. An ce mayaƙan sun amince da kiran shugaban ƙasa Janar Abdurrahmani Tiani na miƙa wuya ne. Ba taɓa samun mayaƙan da suka kai wannan adadin ba, sana ranar 3 ga 11 ga watan Nuwamba ma an samu irin hakan, inda wasu mayaƙan daban suka miƙa wuya a birnin na Agadez. Mayaƙan suna faɗa ne tare da kira da saki shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da aka hamɓarar. To a can ƙasar Saudiya, a yau Alhamis za a gudanar da sallar roƙon ruwa a ƙasar ta Saudiya. Sarki Salman Ibn Abdulaziz na ƙasar shine ya yi wannan kiran tun da farko. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da gidan sarautar ƙasar ya fitar. Sarkin ya yi kiran da a yi sallar ta istisqa kamar yadda yake a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ana cikin buƙatar ruwan sama. Haka kuma sarkin ya buƙaci dukkan musulmi da su yi addu'o'in neman gafara ta Ubangiji, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Saudiyyar ya rawaito a sanarwar. Sannan kuma ya yi kira ga jama'a su ƙara abubuwa na alkhairi da neman kusanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar sadaka da addu'o'i don neman rahama da sauƙin rayuwa da kuma jin ƙai daga Ubangiji. To duka-duka iyakacin labaran kenan a wannan yammaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV farin cikin al'umma, da ma dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, Fatima Yunusa Musa da na kasance da ku nake cewa mu kwana lafiya.